Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani. Kashi na 10. A haukace ya kanta yana faɗin, "Daga ina kike?" Ya ƙara maimaitawa cikin ɗaga murya. Ganin da gaske yake inda take ya nufo. Sai ta nufi gurin Hajiya Amina tana ihu, wai za ta ɓuya a bayanta. Ta ja gefe tare da wanke ta da mari. Ji kake yi tas. Da sauri ta dafe kuncinta tana sakin kuka. Ba za ta iya tuna yaushe aka mare ta ƙarshe ba. Duk yanda Ahmad ya so ganin an hukunta ta, bai ji daɗin marin da ya ga an yi mata ba. Iya ƙarfinta ta sa ta mare ta. Ya ji marin har ransa. Gashi daɗin ma ya yi kanta, ya ɗaga dorina zai tsula mata. Tuna Ahmad ya isa gurin, ya sa hannunsa yana karewa. Ai kuwa bulala ta sauka a damtsan hannunsa. Dama T-shirt shi a jikinsa mai gajeren hannu. Duk da cewarsa namiji, dukan ya shige shi, dan sai da ya rintsa idanunsa. Idan Baba Ƙarami ya rufe, sai duka yake kaiwa Ahmad yana karewa. Aisha dama bayansa ta shige ta ci kwikwiye, sai kuka take yi. Duk dukan da Baba Ƙarami yake kawo mata Ahmad yake samu. Hajiya da ke gefe ganin abin da yake faruwa. "Alhaji, Ahmad fa kake duka." Ya dakata yana haki. "Ahmad, matsa ka gani." Ya ƙara kai mata duka. Wannan karan ya same ta a daidai wuyanta. Ta saki ihu da ƙarfi. Don tunda take ba taɓa yi mata irin wannan dukan ba. "Wayyo daɗi, zan mutu." Abin da take ta nanatawa kenan. "Gara ki mutu Aisha, da ki janyo min abin kunya a gari." Ahmad ya nasarar riƙe bulalar. "Saki Ahmad, gara na koya wa yarinyar nan hankali tunda ba ta da shi." "A yi haƙuri baba." Ya ƙara sakar wa Ahmad ɗin bulalar. "Ba ni kullum motarki, daga yau kin daina hawanta. Dama don kin ga motar ne kike min wani sakarcin." Jikinta na rawa ta buɗe jakarta ta ɗauko makullin ta miƙa masa. Sannan ya shige ɗaki, sai lokacin ta fito daga bayan Ahmad. Ahmad ya ƙura mata ido. Kuka take yi sosai, sai ta bashi tausayi. Hajiya Amina ta bi bayan mijinta, ya zira mata ido. Ya daɗe da son ganin abban nata ya yi mata haka don ta gyara halinta. Amma yau da aka yi mata hakan bai ji daɗi ba. Tana durƙushe tana kuka, duk sai ya ƙara jin babu daɗi. Ya sani ko da ya yi mata magana ba za ta saurare shi ba. Sai kawai ya sa kai ya fice ya bata a nan ita kaɗai. Zaunawa ta yi akan kujera tana taɓa inda aka dake ta, tana kuka sosai. A tunaninta bata taɓa yin kuka irin na yau ba. A tunaninta dadinta zai fito ya lallashe ta, amma har 1:30 na dare ba wanda ya fito. Hajiya ce, ta san idan za ta kwana a nan tana kuka ba za ta taɓa lallashinta ba. Haka ta ba kanta haƙuri ta shiga ɗakinta, ta tuɓe kayan jikinta ta shiga wanka. Da ƙyar ta yi wanka saboda yadda gefen wuyanta ke mata raɗaɗi. Ta fito tare da alwala, ta gabatar da isha tare da shafa'i da wuturi. Tana sallah tana kuka, ta tausaya wa kanta. Idan wani ya gaya mata dadinta zai mata irin wannan dukan ba za ta yadda ba. Da yake ta saba ta tashi sallah asuba, yau ma bata makara ba, amma da ƙyar ta tashi, dan ji ta gefen wuyanta ya mata nauyi. Da ƙyar ta tashi daga kan gado, ta isa gaban madubi ta kalli gurin. Abinka da farar fata, gurin ya yi jawur sannan ya kumbura. Saman fatar ya fashe. Gani yadda gurin ya idanunta suka ciko da ƙwalla. Da ƙyar ta shiga toilet ta yi alwala ta soma gabatar da sallah. Tana idarwa ta ji kamar zazzaɓi na sa rufe ta, wanda ta san ba zai wuce zugin da wuyanta yake yi mata ba ne ya ja mata zazzaɓin. Ahmad ya faɗo mata a rai. To shi ya yake ji, shi da aka tsula masa sun fi guda 10. Bawan Allah. Na sha cewa ya fita daga harkata, gashi shi ne ya cece ni. Da baya nan na san da tuni yanzu ina gadon asibiti, dan Hajiya kam idan bata ƙara min ba ba za ta taɓa hanawa ba. Har yanzu marin da Hajiya ta yi mata tana nan tana jin zugin gurin. Sai dai dukan daɗin ya fi hargitsa ta. A daren Ahmad ya fito yana ta addu'ar Allah ya sa ya samu abin hawa. Amma bai samu ba, haka ya dinga tafiya har ya zo bakin titi. Abin hawan ma sai ɗaiɗai saboda dare ya yi. Da ƙyar ya samu ya tsaye da wani, ya tsaya yana faɗin, "Kai haƙuri na tashi. Gida za ni, amma wace unguwa za ka je? Idan hanya ce sai na ajiye ka." Ya sanar da shi, ya ce, "Ka yi sa unguwar mu ce." Ya ji daɗin hakan, dan da har ya yi tunanin tafiya da ƙafarsa saboda ya san zai yi wuya ya samu abin hawa a wannan daren. Har ƙofar gida ya kai shi, ya biya shi ya shiga. Bai tarar da kowa a falo ba, da haka ya nufi ɗakinsa. Abincinsa na nan. Allah sarki anti. Ta jira shi bai dawo ba, shine ta kawo masa ɗakinsa. Yana so ya wanka sai dai ba zai iya ba saboda yadda jikinsa yake masa raɗaɗi. Ba zai taɓa iya saka ruwa a haka ba. Ya haƙura ya je ya ɗauro alwala ya fito. Ya janyo abincin saboda yunwar da yake ji. Rabansa da abinci tun safe sai ɗan abin da ya ci a hanya. Yana cin abincin yana tunanin abin da ya faru. Har ransa yake jin zafin dukan da aka yi wa Aisha. Duk da guda ɗaya ne, amma bai ji daɗin hakan ba. Ya tuna da kukan da ta dinga yi. Bai taɓa tunanin duk abin da dadinta zai mata zai ji babu daɗi ba har ya tausaya mata. To amma ya ji dukan sosai.
Dan duk yadda yake jin zugi a jikinsa bai yi da na sanin tsayawa a gurin ba. Dan ya san da ita aka yi wa wannan dukan matsala ce za ta afku babba. Ya ci abincin sosai, ya shirin kwanciya, ya kwanta. Ya kasa rantsawa saboda zugin da jikinsa yake masa. Ya shiga tunanin sanda ta ci kwikwiye shi ta baya. Har lokacin akwai ƙanshin turarenta a jikinsa. Ya rintse idanunsa, wai me yasa ya damu da yarinyar nan ne? Alhaji Aliyu yana ɗaki don ransa babu daɗi. Duka ɗaya wa Aisha, amma sai yake jin kamar zai yi kuka. Har lokacin yana jin kukanta. Tashi ya yi nufi ɗakinsa. Hajiya da ke gefensa ta ce, "Ina za ka?" "Ɗakin Aisha." Ta miƙe tare da sakowa daga kan gadon, ta je ta janyo hannunsa. "Me za ka je yi? Ka san yanzu dai ta kwanta." "Bata kwanta ba, na san halinta, tana can tana kuka." "Kada ka damu da kukanta Alhaji, ta je ta yi ta yi. Wallahi muddin mu ba mu sanya ta kuka ba to ita za ta sanya mu. Alhaji, duk wanda ka gani da ɗansa yana son sa, amma yake ajiye sanya hukunta shi idan yayi ba daidai ba. Kada ka manta, ka so ɗanka ne duniya ta ƙi shi, ka ƙi shi duniya ta so shi. Ka rabu da ita. Idan ta gama kukan ta haƙura sannan ne za ta gane abin da ta yi bata kyauta ba. Amma idan ka je ka lallashe ta ba za ta taɓa gane abin da ta yi kuskure ba ne." Ya gyara zamansa. "Za ki ga kwanan nan bi ina sa wa yaran nan ido, musamman ita Aisha, don duk ta fi su fita. Kin san Alhaji Sani?" Idanunta a kansa, "Wane ne Alhaji Sanin?" "Abokina mana, ɗan Funtuwa." "Eh, na gane shi. To shi ne babbar ‘yarsa ta yi ciki." Hajiya ta zaro ido, "Ciki Alhaji?" "Eh wallahi. Jin magana nan na tsorata sosai, shi ne za ki ga ina sa musu ido yadda ya kamata." "Ai gara hakan. Duk da dai tarbiyyar mu ba ita ce shirya ba, Allah shi ke shirya mana. Amma kuma ya ce mu tashi sai ya taimaka mana. Abin da nake nufi dole sai mun jajirce mun haɗa da addu'a sannan Allah zai dafa mana. Sannan ka sani, da mu da ‘ya'yanmu amana ce a gare ka. Sai Allah ya tambaye ka irin tarbiyyar da ka ba su. Sannan Alƙur'ani mai girma, Allah yana cewa, ya ku inda kuka yi imani, ku kare kanku da ‘ya'yanku daga wuta. Ka duba ka ga irin shigar da yarinyar nan take yi idan za ta fita. San baka mata magana, sannan baka bari ni in mata magana. Kaga kuma ta sanadin hakan komai zai iya faruwa. Dan yawanci muguwar shiga da yaranmu suke yi, ita take janyo maza zuwa gare su. A wannan zamanin 'yan mata suna ganin idan ba su yi irin wannan shigar ba, ba za su samu masu son su ba. Alhali duk wani namijin kirki idan ya ga kin yi irin wannan shigar, ko da yana da niyyar kula ki to fasawa zai yi. Sannan duk namijin da kika ga ya kula ki a wannan yanayin to ba na kirki ba ne. Sannan ba aure ya kawo shi ba. Da shiga ta mutunci ake samun miji na mutunci. Allah ka shirya mana zuri'anmu. Da suka haɗa baki gurin faɗin amin. Kasancewar Ahmad bai kwanta da wuri ba, ya sa tun da ya tashi sallah asuba da ya koma ya kwanta yake ta faman bacci har rana. Anti Fati ta gama shirin zuwa asibiti ta leko ɗakinsa. Yana kwance, farar jallabiya ce a jikinsa mai gajeren hannu. Ta ƙura masa ido gabanta na faɗuwa saboda ganin ciwuka a hannunsa, kamar dai wanda aka zane. Ta jiranta babu daɗi. Me ya sami yaron nan? Ta faɗa a ranta. Ahmad dai baya faɗa balantana ta ɗauka faɗa yayi da wani, aka yi masa irin wannan dukan. To ko dai daren da ya a daren jiya ya haɗu da wanda ya dake shi, ya ƙwaci wani abu a hannunsa. Ko kuma ya gamu da 'yan sanda ne suka ga yayi dare suka dake shi. Ba tambayar da bata yi wa kanta ba amma ta kasa gano dalilin wannan raunukan. Ta kai hannu za ta tashe shi sai ta kasa. Ita dama a tsarinta ba ta son tashin mutum idan yana bacci. Musamman yanda ya daidai, ta san a gajiye yake, tunda ta san daren jiya bai kwanta da wuri ba. Ta sa kai ta fice ranta babu daɗi. Za ta dawo da wuri don ta ji me ya same shi, sannan wani mara imanin ne masa irin wannan aikin. Da asuba bayan ya dawo daga masallaci, kasa haƙura ya sai da ya leƙa ta, ya tarar da ita akan sallayarta, ta idar da sallah tana karatun Alƙur'ani. Ya kalli idanunta da alamun ta sha kuka, don har lokacin idanunta a kumbura suke. Ya ɗan jima a tsaye yana kallon ta, sannan ya koma ɗakinsa. Hajiya ta dube shi, sai da ka je ɗakin Aishan kenan. Ya zauna yana faɗin, na kasa haƙura ne, daren jiya tana raina. Sannan na yi da na sanin dukan da na yi mata. To ai ba ita kaɗai ka daka ba. Bawan Allah nan daga ceto ka dinga tsula masa bulala. Guda ɗaya ce fa kawai ta same ta shine ta cika mana gida da ihu. Dadi yayi dariya, ba kya ganin mace ce? Shi kuma namiji ne, wataƙila ma duk bai ji dukan ba. Zai ji mana Alhaji, bulala nan da zafi fa wallahi. Insha Allahu an jima zan kira shi na bashi haƙuri, ido na ne ya rufe. Dan gaskiya raina ya bala'in ɓaci. 10 saura ta tashi, ta miƙe da addu'a a bakinta. Ji ta yi gurin na ƙara yi mata raɗaɗi. Ta ƙara sa gaban madubi ta kalli kanta. Gurin ya ƙara dagulewa don ya nuna alamar ma ya fashe. Ya yi jawur. Tuna ta ji hawaye yana bin kuncinta. Ta sa hannu ta share, ta san ba za ta iya yin wanka ba. Tana so ta je ko da kemis ne don a bata magani ko zogin da yake mata zai ragu. Ahmad ya faɗo mata a rai. Ko ya yake ji shi da ya fi shan dukan?
Gaba ɗaya sai ta ji ba daɗi. Can ƙasar ranta ta ji ya burge ta a karo na farko a rayuwarta. Don tunda take a rayuwarta wannan ne karo na farko da Ahmad ya taɓa mata wani abu da ta ji daɗi. Miƙewa ta ta ɗauko baƙar rigar ta jallabiya ta zira, ta ɗauko mayafinta ta yafa. Mukullin mota ta yi niyyar ɗauka, sai ta tana abbanta ya ƙwace mukullin. Ta ƙara jin babu daɗi a ranta. Don wannan mota da ita take antifafa a makarantarsu, saboda ita 'yan mata suke tare da ita, sannan saboda ita ake kiranta babbar yarinya. Yau idan babu ita da me za ta yi kauɗi? Sai dai a ranta tana jin kamar idan abbanta ya huce zai bata a barta. Ta fito falo ba kowa. Ta sa kai ɗakin Hajiya. Ta same ta zaune a gaban madubi tana shafa mai. Ta amsa mata sallama ta ciki ciki, fuska a daure. Ta ƙaraso ta zauna a gefen gado. Hajiya, ina kwana? Ta yi mata banza. Dan yaushe rabon ma da ta gaida ta. Ta sunkuyar da kanta, idanunta ya ci gaba da zub da hawaye. Hajiya, ina so zan je asibiti a bani magani, wuyana ne yake ciwo. Nan ma ta yi shiru. Don Allah Hajiya, duba ki ga yanda yayi. Sai lokacin ta juyo ta dube ta. Yanayin yadda ta gugurin sai ta ji babu daɗi. Uwa da ɗa kenan. Duk da hakan bata ce mata komai ba. Sai da ta shafa mai ta zura kaya sannan ta nufi ɗakin Alhaji. Aisha ce take so ta je asibiti. A firgice ya dube ta. Na ji mata ciwo ko? A'a, ta ce wai gurin ne yake mata zugi. Ta faɗi haka ne don kada ta ƙara tayar masa da hankali. Don ta san idan ya ga yadda gurin ya yi, da kansa ma zai ce zai kai ta asibitin. Ba wani ciwo ta ji a gurin ba fa, kawai raki ne irin nata. Ka san ta ciwon kai ma kuka take yi masa. Mu je na ganta. A'a, rabu da ita. Ka bata mukullin motarta. Sai ta je direba ya kai ta. Magani ne za a rubuta mata ta sha sai zugin ya daina. Da sauri ya ɗauko mukullin motar sai ya miƙa mata, ta ansa ta fita. Inda ta bata a nan ta tarar da ita, ta jefa mata mukullin. Ɗauki ki je direba ya kai ki. Sannan abanki ya ce kada ki zauna, yanzu ku dawo. Ta ɗauka a sanyaye ta fito. Da kallo ta bita, tana jin tausayinta a ranta, sai dai bata nuna ba. Suna fitowa daga gidan ta soma tunanin wani hali Ahmad yake ciki. Ya dace ta biya ta ganshi, sai su je asibitin tare, tunda a sanadiyar ta ya ji ciwo, ta yi wa direban magana akan ya kai ta gidan. Har cikin gidan ya shigar da motar, a ranta tana addu'ar Allah ya sa Anti Fati ba ta nan, dan ba ta son ta same ta a gida. Gidan tsit, babu alamun da mutane, dan yara ma sun tafi makaranta. Kai tsaye ta nufi ɗakinsa da sanda, dan duk tunaninta antin tana nan. So take har ta bar gidan bata san ta shigo ba. Tashinsa kenan ya ji hannayensa duka sun riƙe, ya tashi zaune yana kallon raunukan. Wani azababban zafi yana ratsa shi, amma har lokacin bai yi da na sanin karewa Aisha dukan ba. Don guda ɗayan da aka yi mata ma ji yake yi babu daɗi. Ina ma a ce shi ma shi ɗin aka samu. Ji yayi an turo ƙofa, ya kai dubansa gurin. Cikin mamaki yake dubanta, har ta shigo idanunsa a kanta, ya ma kasa amsa sallamar da ta yi. Ta zauna kujerar da ke gaban madubi, ya zira wa fuskar ta ido. A lokacin idanunta a kumbure suke, sannan ga shatin hannun Hajiya a fuskarta. Abinka da faran mace, sai ya ji tausayinta ya kama shi. Ina kwana? Nan ma ya ƙara mamaki, don yaushe rabanta da ta gaishe shi, tun kan yi mata faɗa akan shigar da take yi. Ya ɓoye mamakinsa ya amsa, Sannu, na ja maka duka. Ya ɗan yi murmushi. Zuwa ne mu je asibiti don a duba mu, sai a bamu magani. Dan ni daren jiya ban yi bacci ba saboda yadda gurin ya dinga yi min zugi. Ya kai idanunsa inda aka dake ta. Ta ɗan zame ɗan yalolan mayafinta ta ce, kaga gurin yanda yayi? Kai, dole ki je asibiti a duba ki. Kai fa, ya dubi gurin. Sai lokacin ita ma ta kai idanunta kan damtsen hannunsa zuwa wuyansa. La, ya Ahmad, ta faɗi tare da zaro ido, don gurin ya kwaɓe da yawa. Tashi mu je a duba, ciwon ka ya fi nawa ai. Ya kama murmushin ƙarfin hali, don har ga Allah yana jin zugi. Na ce miki ba komai, don yau ma zan koma Kano. Ki je dai ki a baki maganin. Ta zuba masa ido. Dan Allah mu je, direba yana waje yana jiran mu. Ganin yadda ta nuna damuwarta, ya ce to shikenan, je ki gani nan fitowa. Ta miƙe ta fito ya bi ta da kallo. Tashi ya shi ma dan ba zai iya yin wankan ba, ya canza kayan jikinsa. Ya fito ya same ta tana zaune a baya, inda direba yake zaune a mazauninsa. Sanda ya iso gurin ya kalli direba Malam Iliya, yana faɗin ɗan jira mu. Da sauri ya sauko, ya karɓi makullin mota ya shiga ya zauna. Ya juya bayansa. Ki dawo gaba. Bata ce komai ba ta buɗe ta fito ta dawo kusa da shi. Ya leƙo da kansa yana faɗin, zauna gurin mai gadi yanzu za mu dawo. Haka kawai yake jin wani irin farin ciki yana shigarsa, ya rasa dalili. Sai da suka hau titi ya zaro wayarsa daga aljihu, ya soma kiran Dr. Aminu. Kana ina? Ina asibiti, amma yanzu zan fito. Dan Allah ka ɗan jira ni gani nan. Oke to ina jiran ka. Kamar za ta yi masa magana akan su je asibitin da suka saba zuwa, sai ta rabu da shi.
Guri ya samu a cikin asibitin ya fakin. A tare suka fito, da yake ya san ofis ɗinsa, can suka nufa kai tsaye. Ya miƙa masa hannu suka gaisa. Yaushe ka zo garin? Wallahi jiya na shigo. Ya dubi Aisha da ita ma idanunta yake kansu. A ranta tana ayyana da alama abokai ne. Ina kwana? Ta faɗa a hankali kamar mai ciwon baki. Lafiya lau. Daga haka bata ƙara cewa komai ba. Ahmad ya ce, ciwo ta ji yake mata zafi, zaka bata magani. Ya kuma dubanta, mu gani? Ta ɗan ja mayafin, me ya same ki? Ta yi shiru. Bai damu da sai ya sani ba. Ya zauna ya soma rubutu a jikin takarda. Idan zugin ya yi yawa a miki allura. Da sauri ta ce, a'a, ba na so. A tare suka yi dariya da Ahmad. Ya miƙa mata takardar. Kun ga wannan maganin ki siya. Kina zuwa gida ki ci abinci ki sha, sai ki kwanta. Insha Allah sanda zaki farka zaki daina jin zugin. Ahmad ne ya karɓi takardar. Idanunta akan Ahmad. Dan ta lura ba shi da niyyar nuna masa nasa ciwon. Ya kamata ka nuna masa naka ciwon, kai ma ya rubuta maka magani. Yana murmushi ya ce, na ce kada ki damu. Namiji ne ni fa. Zai warke. Ta ɗaure fuska tana duban likitan. Ka rubuta masa maganin shi ma. Likitan ya dube shi yana faɗin, to ban ga rauni ba, ta ya za na san maganin da zan rubuta? Dole ya matsa kusa da shi, ya dan ɗaga rigar da ya saka ya soma nuna masa raunin. Kai, me yasa zaka ɗora wannan kayan akan wannan raunin? Ai zaka ƙara wa kanka ciwo ne. Ya dace ka bar shi ya ɗan sha iska. To ma me ya same ka ne? Rauni na ji, ko kuma dukanka aka yi ba, ga alamar bulala nan? A sani na baka da abokin faɗa. Don tun tasowar mu ban taɓa ganin wanda kai faɗa da shi ba. To me zaka yi wa wani da har Dr. Aminu, ka rubuta mana magani kawai. Aisha ma a ranta cewa take wannan dakta ɗin akwai ɗan banzan surutu, ga tambaya. Ya taɓe baki sannan ya soma rubuta masa magani. Ya gama ya miƙa masa takarda. Idanunsa a kansu, akwai tambayoyin da yake son ya musu, amma ya danne. Dan kar su ƙosa da shi, musamman da suka nuna ba sa son yin magana akan abin da yake damun su. Sun miƙe za su tafi, ya kasa haƙuri ya dubi Ahmad. Ko ita ce? Ya dan ɗaure fuska, ita cewa, wadda za ka aura mana. Kan yi magana Aisha ta ce, brother na ne, ta sa kai ta fice. Da ido suka bi ta. Wai bai sa ka fiye tambaya ne? Yana murmushi ce, na ga yadda kuka damu da junanku ne, shi yasa na tambaya. Kana ji fa yadda take cewa a duba ka a baka magani. Yayi murmushi, shi ma a ransa yana mamaki yadda yau Aisha ta nuna masa kulawa. Ko dan ita ce sala samun raunin nasa. Wai me ya same ku ne? Na ga ciwon naku kamar iri ɗaya ne. Sai dai naka yafi yawa. Ya dube shi tare da rage fara'arsa. Wato ba za ka daina tambaya ba ko? To ai tambayar ta shafi aiki na ne. Na rasa me yasa san baka so a yi maka maganar wata. Aure kuma ya zama dole. Balagagge kamar kai kana zaune babu aure? Kiris ya rage ka zama tuzuru, a dinga kaɗa maka goro a watan azumi. Ya sa dariya, na kusa aure insha Allahu. Ya kamata dai. Ni kaina matata cikin na biyu gare ta. Da kyau abokina. Ni ma dai na kusa auren nan na ji irin abin da ake ji. Suka yi dariya tare da tafawa. Bar na tafi, tana jira na. Wataƙila da dawo mu sha hira. Kai ne koyaushe kana aiki sai ka ce agogo. To ya zan yi Ahmad, aikin namu ne ya zo da haka. Yau Sunday ban yi niyyar zuwa asibitin nan ba. Aka yi min waya an kawo wata mata za a yi mata CS, dole na zo. Na gama mata zan tafi sai ga kiranka. Yanzu ma idan ban yi gaggawa fita ba sai an kawo min wani abin da zai tsaye da ni. A tare suka fito inda kowa ya nufi motarsa, ya buɗe ya shiga, ya same ta tana daddanna waya, ya ɗora mata magungunan akan cinyarta. Afuwan, na barki ke kaɗai. Bata ce komai ba. Ga maganin, an rubuta yadda zaki sha a jiki. Nan ma bata yi magana ba. A ransa ya ce muskilancin ya motsa kenan. Shi ma bai sake cewa komai ba. A hanya ya ga Mustapha ya masa hon ya juyo, da hannu ya masa nuni da alamun ina dawowa. Musti ya ga mace a gefen Ahmad, ya yi mamakin me ya haɗa shi da mace don ya san halinsa. San baya harka da mata, a ransa ya ƙosa ya dawo ya ji menene alaƙarsa da ita. Ya yi hon, mai gadi ya buɗe masa ya shigo, ya samu guri ya fakin, ya buɗe ya fito. Ya zaci zai ga ta fito, sai ya ga bata da niyyar fitowa. Malam Iliya ya nufo inda suke, inda Ahmad ya bashi mukulli. Ya karɓa, ya buɗe ya shiga, har lokacin Aisha tana zaune inda take, da alama ma hankalinta yana kan wayarta. Kamar ya ce mata ta koma baya, sai kuma ya fasa. Ya wuce cikin gidan ba tare da kowa ya yi wa ɗan uwansa magana ba. Ajiye maganin yayi ya fito. Sanda ya fito har sun bar gidan, shi ma fita ya nufi gurin Mustapha. A inda ya gan shi ɗazu, nan ya tarar da shi. Suka ƙarasa ƙofar gidansa suka zauna akan dakalin ƙofar gidan. Wace ce wadda na ganka da ita ɗazu? Aisha ce. Wace Aisha? Ƙanwata mana. Kana nufin Aisha Aliyu? To ita, tunda da haka ka santa. Amma ka ce min ba komai a tsakaninku. Ya dube shi. To kawai saboda ka gan mu tare sai aka ce maka akwai wani abu a tsakaninmu? Ka ga Ahmad, dan Allah ka dan zama mutum na lokaci kalilan mu yi magana ta fahimta. Yayi shiru yana tunani.
Alamomi sun nuna mana kana son yarinyar nan, amma ko da yaushe ne maka magana sai ka ƙaryata. Ya gyara zamansa yana dubansa. Musti, abin da yasa kaga ina ƙaryatawa saboda na san da wuya abin nan ya yiwu. Dan da kamar wuya Aisha ta amincewa soyayyata. To ai ba mu zo kan soyayya ba tukunna, muna magana ne akan ko kana son ta. Nan ma shiru yayi, sannan ya ce ina son ta Musti. Kamar yadda ka faɗa tabbas alamomi sun nuna ina son Aisha. To amma ganin rashin yiwuwar abin yasa nake kakkaucewa. Ya sanar da shi dukan abin da ya faru jiya, sannan ya ɗora da faɗa masa kulawar da ta nuna masa a yau. Lamarin da ya sa ya fara tunanin ko da ita ma ta fara son sa ne. Tabbas biri yayi kama da mutum, sai dai kada ka sakankance, dan zai yi wuya Aisha ta yarda ta aure ka. Ba wai dan ba ta son ka ba, a'a, kawai ba za ta iya auren ka ba saboda kai talaka ne. Sai nake ganin kaman ba ruwan so da talauci. Ba za ka gane ba Ahmad sai nan gaba. Abin da zan gaya maka shine, kada ka yarda son da kake mata yi tasiri a kanka. Har kullum ka sa a ranka ba za ta taɓa yarda da aurenka ba. Saboda idan ka zura jiki ka gama sakankancewa kuma ta ƙi aurenka, abin zai fi maka ciwo. Shiru ya yana sauraron abokin nashi, ya tuna da amsar da ta bawa Dr. Aminu sanda ya tambaye su ko ita ce wacce zai aura. Dan da sauri ta ce masa brother na ne. Kaga kenan hakan ba zai yiwu ba. Ya miƙe yana faɗin to ni dai abin da yake alkhairi Allah ya tabbatar mana. Amin. Ai gara dai kai ma ka shigo daga ciki. Gashi biki na saura wata 2. Kai haba. Wallahi kuwa. Allah ya nuna mana, insha Allahu zan leƙo. Ya amsa da amin. Bar na je gida na sha magungunan da kwanta zuwa yamma, idan na ji da sauƙi zan wuce Kano. Oke to Allah ya ƙara sauƙi. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.